Zan tuno akwai mutanen da lokacin da ake jifan mu, ake kai mana hari, ake kona mana gidaje a Kano, suna fahimtar sunna aka daina kai mana hari da kone-kone. Lokacin da aka shirya a kashe ni da daddare, aka zo aka jiƙe gidana da fetur gabaki ɗaya. Bayan ku dama duk sanda zan yi dare sai na nemo 'yan sanda sun mun gadi, musamman akwai tarukan da ake yi, in suka zo sai na nemo 'yan sanda sun mun gadi, in ba ka kowa zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa gidana. Suka zo, na taɓa ba da wannan kissa na wani da ya musulunta, na ji shi a shago, aka kulle ƙofar, aka zuba fetur, aka ƙetta ashana aka saka, kuma aka rufe wajen, aka sa kulli. Suna ihu wuta ta kama a ciki, ko ba wanda ya fito a unguwar. To a irin wannan lokacin za ka ku nawa ne? To darasin da muka sa na karatun Muwaɗɗa a masallacin Alhaji Yusuf Fantiya, ni ranar Talata ina Muwaɗɗa Malik, yau shekara 18 kenan ko 19. Malam Jafar kuma ran Laraba yana yin Umdatul Ahkam. Aka yi taro da addina da sandina, aka faɗi falalar kashe mu. Aka zo aka kawo mana hari. To ni ranar dama an sanar da ni, shi Alhaji Yusuf Fantiya ya zo har gida, saura bai fi awa ɗaya tafi karatu ba, ya ce min yau malam ba karatu. Ce haba Alhaji, ya ce ba karatu. Dan duk ranar da za a yi karatun nan mukan zo mu gaya ma kwamishina a police ya ba mu motar mobile guda biyu, su suke tsare ma karatun. To yau ya je ba a bayar ba, ya san akwai wani abu a ƙasa, dan ba a ma gan shi ya ga kwamishina ba. Ya ce da aka ka ai karatu yau. Ya ce ta mutane duk sun taho, lokacin ba hanyar sadarwa da za a sanar da mutane social media cewa yau ba karatu. Ashe an yi mugun tanadi ma, mutane da ba su san an janye karatu a rana ba suka zo suka fada, aka dinga saran mutane. Akwai wani Sha'aibu mai sai da littafi da wani ya sa masa wuka a nan, ya zagaya nan, sai naman nan ya kwanto, sai ga haƙoransa a waje. Har zuwa 2010 ina da hoton, daga baya ya ɓata. Aka zagawa, wani ya ce Muwaɗɗa ce fa, suka ce wannan muwaɗɗar ba ta Maliku ba ce, wannan muwaɗɗar yar Izala ce, ba Wahabiya ce wannan, ita ma a sare ta. Ita ma muwaɗɗar aka sa adda aka ta saranta. Akwai wani yanzu har yanzu muwaɗɗarsa tana nan, duk an kakkafce ta da adda. Malam, komai a farko yana da wahala, amma aka yi ta haƙuri, aka yi ta haƙuri, sai ka ga ya wuce. Yanzu an koma karatun, na koma karatun muwaɗɗar a majalisin duk ranar Talata kuma ana yi. Kuma waɗanda suka sassare mun yanzu su ne masu sauraron karatun da yayansu. Gidajen da suke kusa da masallacin wanda ba abin da yanzu duk sun siyar, an rushe wasu gidajen, an hada a cikin masallacin, an ƙara girmansa. Nan ne Sheikh Malam Abubakar Gumi ya je zai wa'azi, aka yi ta jifansa. Ƙarshe sai a wani gida aka ɓoye Malam Abubakar Gumi, ƙofar Wambai. Ya faɗa a karatunsa, ce na je ƙofar Wambai, in ban da wani mutum da ya sani a sauransa da sai sun kashe mu. Amma yanzu gurin yanzu ba abin da ba a yi a gurin. Ya sa malam wanda ya haƙuri ba abin da ba zai gani. Ai ta wa'azi, ai ta karantarwa, ai ta haƙuri. In dai kana gaya mutane gaskiya tsakani da Allah za su gane. To shi yasa Sayyidina Umar ya ce to ya za mu shiga ɗaki? Su suna yin bautar gumaka a waje, mu muna bautar Allah a ɗaki, ba zai yi ba, a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, suka ce a je Ka'aba a yi sallah. Duk wanda ya fito ya ga Sayyidina Umar ya ga Hamza sai ya kwana. Duk wanda ya ga Umar ya ga Hamza sai ya kwana. Shi yasa ya ce a izzal islam bi Umar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce musulunta Umar nasara ce, shugabancinsa rahama ce. Ya ce mun kasance a cikin wadata da izza ta ranar da Sayyidina Umar ya musulunta, muka samu sassauci. Masu dukanmu yanzu suna gama muna da mai tare mana. Lokacin da ba mu da alƙalai, ai an sha zuwa a kai mu kotu, muna kallo a yanke mana hukunci, a rushe mana masallaci, ko mu kai ƙara a ce mu ne ba mu da gaskiya. To ba mu da alƙalai, ba mu da 'yan sanda, ba mu da immigration, ba mu da 'yan siyasa, ba mu da kowa a ko'ina. Amma yanzu wannan ya zama tarihi. Kowane ofis ka shiga akwai mu.
Kowane gida ka shiga akwai mu. Wannan shi ne abin da Allah ya. Saboda haka suka fito, to ganin musulunci ya fara samun ɗaukaka. Sayyidina Umar ya zama kariya ga waɗannan sahabbai